Tashar Kundin Shahara.
Ihu bayan hari. Bayan mun zo mun masa dogayen maganganu da gore-gore, duk bai ba. Bai kuma zo ya bada ba, kuma bada wannan asibiti, asibitin da ba a buɗe ba ma. Asibitin da ya shaguna ya bada shagunan haya. Ta ƙi sama ta ƙi karɓuwa, kuma wace ma asibiti ne ma ya yi shiri da.
Gado 60 fa aka ci Alibaba.
Ina gaya maka ka je mana, ku ba 'yan jarida ba ne, ku riƙa bin sai nuna muku. Idan ma gado 60 ya saka, ba gado 600 aka sa a stadium ba, ya ga ko mutum ɗaya bai hau kansa ba ne. Ba a hau kan gadon ba na Aliko Dangote, ballanta na ha'a nemi ƙari. Ya ga na Abdulsalam ba kai ba, ya ga ba abu asibitin da ya cika. Ba dole ya ce ga nashi ba tunda ba za a zo kan nasa ba. Ai yaudara ce. Ba daidai ba ne, kuma da ya bada ma gwamnatin Kano ya kawo ya ce gashi, kuma ka taba ba da gado ba magani? Gado ba magani, ba ko abin zuba ruwa, ba komai, ba ko Panadol. Wannan shine kyautar Kwankwaso. Kwankwaso kullum abin da yake shi, abin da ya fi gane kasuwanci, kasuwanci ne. Duk abin da zai na neman kuɗinsa haka yake yi. Kuma idan taimakon zai yi, ai ba gado zai bada ba ko wani gadaje wanda ba a buɗe ma asibitin ba. Ga abin riya ainihin wanda ake nema, kayan abinci, talaka an kulle su, babu abinci, babu kasuwa, ka kawo kayan abinci ka ajiye tebur, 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 tebur. Irin wannan masifaffun kuɗi da kake da su na fitar hankali, ka siya ka kawo, kai kullum ba za ka taɓa kuɗin ka ba Kwankwaso.
To ka sani ko daga ƙarƙashin ƙasa yana taimakon na ƙasa ƙasa.
An taɓa ko zakka ba a yadda ka yi ta daga ƙarƙashin ƙasa ba. Allah so yake kai dan ai koyi da kai, kuma dan ka fita daga zargi kana yi. Waye ce ayi a ɓoye? Waye ce ayi sadaka a ɓoye?
Shi ma yana da mutanensa ai ko
A mutanensa gashi nan suna tabin mutane neman yadda za su ci. Ka je ka ga yadda suke bin su Aminu Dabo. Duk wanda suka da, ka je ka ga yadda suke bin su Balawra Kafak, suke bin su Janar Dambazau, duk yan Kwankwasiyan wallahi. Ka je ka ga yadda suke bin su Bala Gwagwarwa. Ka je ka gani. Wa'annan shine idan an ba su za su bi yan adawa su suna neman abin da za su ci. Kuma nan da na mai gori na ce bai ba, ca ne ba ma ya bamu ba, ya tare yan Kwankwasiya ya ba su. Ina ya kira tare yan Kwankwasiya ya ba su buhunan masara, buhunan shinkafa, buhunan da kuɗin cefa ne. Ina ya tare yan Kwankwasiya ko 100,000 ne, mutum 100,000 kacal daga cikin yan Kwankwasiya, ya ba kowa ko da 20,000 20,000 ne, ya ba kowa buhun shinkafa ɗai-ɗai.
To in ya bar sani zaki Alibaba, kai da baka cikin tsarin su.
To idan aka yi, ya aka yi, saurara Idris, ya aka yi kasan yanzu ya ce a bada asibiti.
Gashi nan suna ta sawa.
To wancan ma inda ya bada haka za a sani.
Abin alheri kuma ka fito da shi kana cewa kayi kaza.
Wannan ba na alheri bane, inda gaske ne asibitin, in ba na yaudara bane, ba da gaske bane ya fito da shi. Da ya zo yana cewa zai kai yara makaranta, ba zuwa ya faɗa ba. Da ya buɗe maka asibiti na kuɗi duk ba zuwa ya faɗa ba a Madobi. Duk abin da ya buɗe yanda yake neman kuɗinsa ba faɗa ba. Idan ya ce zai wace ce foundation, ya fito da abin ta foundation mana, Kwankwasiya Foundation gaske ne. Ga inda ake ta tura mutane, kuma yanzu ka duba, idan gaske ne ka duba, ka je Bichi, kullum ina misali wannan majalisar na Bichi wallahi. Ba dan kaga dai ba local government ina bace ta Bichi. Ka je ka ga abin da ya jiya jiya, kuma yan Kwankwasiyan su suka fi mora. Ka je Bichi ka ga yanda wannan dan majalisar tarayya, Injiniya Abubakar, buhunhunan masara, buhunhunan shinkafa, kuɗi haka ake jira, gashi layab a cikin fili wa iya adadin ganinka, haka aka zauna, kowane mutum ka je gashi nan yana kan buhun masara, sai yana kan abin nan. Mutanen garin sa Bichi. Wannan shine taimako. Amma yanzu Abubakar ya ce wani asibiti ya bada ba magani, wani yaudara ce. Amma da ya bada abinci ba gashi ba. Shi abin da muke kira kullum ga Kwankwaso, kar a yaudara a cikin tsarin nan. Ka zo ka ce ka bada asibiti, kuma ka ce yana hannun Ɗangwani.
Ɗangwani kuma?
Yunusa Ɗangwani. Ya ce yana hannun Yunusa Ɗangwani.
Idan kuna buƙatar karɓa gunsa za ku karɓa ko?
Yanzu kawai sai in tashi in ce kuma na ba mutum kyauta, na baka gida na kyauta, amma kuma yana hannun ɗana. Yana hannun ɗana. Eh, wani wace irin kyauta ce, Idris? Wannan yaudara ce. In gaske ne mu ba asibiti bane, ba asibiti ake bukata ba, domin ba ma bukatan ma a kwantar da mutane, ba ma fatan gadaje su kaɗan, ba ma fatan masifar ta yaɗu har a wannan. Mutum 600 aka ce za a kwanta asibiti, amma Allah ya taimaka har yanzu an ce mutum nawa ne akan wanda suka mu. Kaga ba za ma iya cika gadajen ba. Abun ma da muke tsoro bai zo ba kenan. Allah ya kare mu. Gadajen za su zama a banza. Haka Aliko Dangote zai ebe gadajen sai ya tafi da shi. Haka wancan asibitocin ma za a ebe duk a tafi da su. Da izinin Allah ba za a cika su da marasa lafiya ba.
To shi kuma saboda ya san ba za a kai kan nasa ba, sai ya ce ba da ba da dan kar mu zo mu gori, za a zo a ce abin nan. Tunda aka zo kafin ya faɗa aka ta cilla Amana Hospital. Waye Amana Hospital? Yaushe ya fara ake? Waye kwantarwa aka kwantar Amana? Waye san wani Amana asibiti? Me aka yi na ciki? Amma ga kuɗi zahiran, ka zo kayan abinci Kwankwaso, ga kuɗi kana da su, ka ba da a taimaki al'umma. Matu kakkama ba kowa ban Gandujiya ba ma so kakkama, amma ba 'yan Kwankwasiya suna cikin damuwa, ka ba su.
To amma Alibaba, kuma fa yanzu kuɗaɗen nan na kwamitin nan an ci har yanzu ba a ji kun fara rabon taro da sisin nan ba ko ɗan kan abincin da zai rage raɗaɗi dangane da wannan cuta.
Ai kan tarawa ake, kuma mun sa yanzu za mu jira muke yi, gobe ko jibi gwamna zai sa mana ranar da za a fara. Amma in ka duba ka je ka ji duk lokacin gama mun kai musu form form wanda za a ba waɗanda za su samfur. Za mu fara samfur na mutum 300,000. Idan muka fara samfur mu ga yadda rabon zai yi, ba za a samu matsala ba, sai a ci gaba da yi. Ka je ka gani an ba kowa duk wata lokacin gama an kai mata duka ta Kano, ta ƙarƙashin hakimi da kwamiti aka yi, hakimi, ciyaman, sifika, kansiloli, limamai, manyan mutane unguwanni. Haka aka yi kwamiti aka tura musu wannan kayan abincin, haka za a je a ba mutane gudunma. Ba wai kosarwa za a yi, amma insha Allahu mu za mu yi fiye da wanda su ji wasu jihohin masu kai.